To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da mai girma Ciyaman Idris Ɓanɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya da kewaye. Ciyaman Ɓanɓarewa, barka da warhaka. Ciyaman Ɓanɓarewa, Allah ya kama wannan satin inda duniya suke sauraron ka akan damben da za a gabatar wannan Lahadin idan Allah ya kai mu rai da lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wasanni kala-kala wanda muka shirya, wanda muka sa za a yi su a wannan Lahadi. Shagon na Aisha, za mu haɗa damben su da shi da wato Ilele. Sannan akwai dambe da shagon Lawalin Gusau da shi da Mabenu. Akwai dambe dai kala-kala, kuma akwai dambe kamar guda 20 ko zuwa 30 ma wanda za a yi, wanda 'yan wasa kudu da arewa kowa yana nan da gurmaɗa za a yi wasa, kuma baƙi za su shigo. Inda muna ƙoƙari Ali Kanin Bello da shi da Dogon Ziwai za su shigo wannan gida. Masha Allah, da su za a yi wannan dambe su ma wannan sati.
Akwai damben kuɗin da ka sa a wannan satin ne ko kuma damben ne na kasuwa wanda za a yi?
A dambe na kasuwa ne, saboda yanzu abin da ke faruwa shi yasa ban fara sa damben kuɗi ba, saboda akwai ɗan abubuwa da muke yi wanda za mu fara sa damben kuɗi, amma ba wai wannan cikin wannan sati ba, sai sati mai zuwa, saboda bai kamata mai karyawa wa 'yan kallo ba. Amma kuma duk ɗan kallon da ke zuwa Maraba ya san ana mai dambe a Maraba, saboda damben da ake yanzu dambe ne wanda in aka yi, kowane ɗan dambe mai wanda ya kamata a ba 20,000, wanda ya kamata a ba 30,000, wanda ya kamata a ba 10,000, wanda ya kamata a ba 20,000 za a ba shi. Saboda idan aka ci gaba da sa wannan damben kuɗi, a ware 'yan dambe guda biyu a ce an sa musu naira 100,000 ko 200,000 ko kuma 150,000, kaga mutum biyu kawai za su benefitin da wannan abu.
Gaskiya ne.
Mutum biyu ne zuwa uku wanda za su karu da wannan abu. To gara in 300,000 ka samu ko 200,000 ko 400,000 ne ka samu a gidan dambe, to ka raba ma 'yan damben, kowa zai ji daɗi kuma zai ji ƙarfi a jikin shi. Shi yasa ga wasan da ake yi yanzu ya fi na da. Amma an ce damben gasan nan, iya 'yan gasan nan su ne kawai wanda za su bada confidence su yi damben gasan. Kaga sauran duka suna nan jikinsu a mace yake, gani suke aikin banza za su yi wa sauran. Kaga kuma shi liƙi ma ɗan dambe ko alheri wannan zuwa take yi. Kuma ga yanayin da ake ciki na sadan mai da sauransu, su ma 'yan kallon ana cikin yanayin babu kuɗi da sauransu, ba kowa bane zai zo ya alheri ma 'yan dambe. To amma wannan kuɗin gate ɗin idan aka bibbi aka rarraba ma 'yan damben 10,000, 15,000 biyar, ina ganin shine ci gaba. Akwai wanda kuma zai samu 5,000, abin hawan hawa ne. Ina ga shine ci gaba, yana ƙara ma 'yan damben ƙarfi. Shi yasa ka gaske yin dambe, za ga tun misalin ƙarfe 8 zuwa 9 zuwa 10 ana dambe, har misalin ƙarfe 1:30 ana dambe a Maraba, saboda wannan abubuwan tsarin da muka ɗauka. So idan wani gefen ya ƙiya, ka bi wani gefen saboda ka canza dabara. Ba ko da yaushe mu saya dabara ɗaya mu sa ma ɗan dambe guda ɗaya 100,000, a 150,000 bai yi ba. Kaga mutane kaɗan ne, kalilan ne suke benefitin wannan abu. Shi yasa muka yi shawara muka canza, kuma za a yi wasa mai kyau, wanda kuma ina kira ga 'yan kallo da kudu da arewa da gurmaɗa su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa. A yanzu ga gurmaɗa sun taho daga birnin Kebbi, kuma sun ma riga sun shigo Maraba, kuma ga arewatawa ma nan sun taho, su ɗan Aliyu na ɗan Shago da sauransu suna kan hanya za su shigo, kuma za a yi dambe. Su autan ɗan zama duk suna kan hanya, duk za a zo.
To a ciyaman, akwai wani abin da ke faruwa wanda 'yan kallo suna ta magana a kansa, wai kwana biyu ba su ga damben Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji ba. Ko kuma suna tambaya me dalilin da yasa kwana biyu ba su ganin Ilele na dambe. A ko ka san dalili?
Eh, akwai dalili, saboda yana da rauni a tsakiyar hannun shi. Shi ta dambe harkan ƙarhi ne, idan mutum bai da lahiya ya kamata a dakatar da shi ma daga wasan gaba ɗaya sai an ga ya samu lafiya.
A to amma ka ce za su yi dambe da na Aisha, kenan ya samu sauƙi kenan.
Ya samu lafiya. Ya mun duba mun gane ya samu lafiya, kuma mun sa doktoci sun duba menene abin da ke damun shi. Wannan wurin da ya rauni din ya samu lafiya, kuma mun gane cewa ya samu lafiya. In Allah da wannan satin za su yi dambe da shi da autan na Aisha, wanda yake gurmaɗa, wanda a yanzu shahararren ɗan tashe ne a gurmaɗa, kuma yana ji da kanshi, kuma yaro ne mai wasa sosai.
A daga ƙarshe kuma maganar tsaro fa?
A tsaro alhamdulillah mu muna da nasaro.
To wani fata za ka wa masoya?
A fatan da zan yi wa masoya, duk wanda suka zo wannan gidan wasan lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah kuma ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
To amma mun gode Ciyaman Idris Ɓanɓarewa mai gidan dambe.